من الشيطان الرجيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد. قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Alhamis, rana ta Laraba. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun yini 13, 14, 14 ga wata na shidda na musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da nawa? 27 ga wata na 12, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala mana jagoranci. Muna cikin Suratul An'ami, mun kwana daidai aya ta 19. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 20 daidai. Allah ya ce, allazina atainahumul kitaba.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون.
Allah ya ce, allazina atainahumul kitaba, lalle wannan wanda mun ka ba su littafi, Yahudu da Kirista. Allah ya ce, ya'rifunahu, sun sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kama ya'rifuna abana'ahum, kamar yanda sun kasan diyansu da sun ka aiwa, yanda ba su da shakka dangane da ɗiyansu. Idan mutum ya ga ɗan shi cikin taron yara, ya san ɗan shi ne, bai da shakka a kai. To haka sun kasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda sun karanta siffofi ne da duk wani siffa wadda Allah ya bayani siffa Annabi ina zai hito, duka sun karanta. Abdullah bin Salam, Allah shi ƙara mai yarda, ya ce har ma ya hi sana Annabi ya da ɗan shi da yau, saboda siffofin annabin da Allah ya siffanta su. Annabi gashi ya bayyana, ya ga Annabi, duk yanda Allah ya siffanta shi haka ga Annabi. Yace amma ɗana yana da shakka a kai, yana iya shi shakka da gare da ɗan shi, saboda mace kawai ta iya cewa da ɗanka ne, ko ba haka ba? Amma shi Annabi tun da yanda Allah ya siffanta shi kuma gashi ya bayyana, babu shakka a kai, babu shakka. Kaga Allah ya gaskiya, sun san Annabi yanda sun san ɗansu sun kai. Allah ya ce, allazina khasiru anfusahum, amma wanda sun kai hasara wa kawunansu, wanda gashi sun karanta siffofin Annabi amma sun ka kasa imani da shi, su ne Allah siffanta da wannan, allazina khasiru anfusahum. Amma wanda sun ka tabar da kawunansu, sun ka hasarantar da kawunansu, Allah ya ce kai, fahum la yu'minuna, su ba su imani da Annabi. Sun karanta siffofi ne, komi na Annabi ya bayyana yanda an ka siffanta mu cikin littattafansu, amma sun kasa imani da shi. Da mushrikan Makka wanda su ma sun kasa imani da Annabi, gashi tare da ku ya tashi, bai taɓa muku ƙarya ba, ba ku taɓa jaraba shi ba da rashin gaskiya, amma gashi kun kasa imani da shi. To duka suna cikin wanda Allah ya ce su yi hasara wa kawunansu, sun taɓe. Allah ka kare mu. Na'am.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون.
Allah ya ce wa man azlamu, ba wanda ya kowa zalunci, mimman iftara ala Allah kaziban, kamar wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Ba wanda ya kowa zalunci kamar wanda ya kirkiri ƙarya ga Allah. Allah ya ce au kazzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata da ayoyin Allah. Malama sun ce duka abu guda ne, saboda yi ma Allah ƙarya, ƙaryatawa da ayoyin Allah duka dai laihi ne, duka ƙarya ƙarya ce, ƙaryatawa ne.
Amma Allah ya ƙara maimaitawa ne domin ku san haɗarin da suke ciki, domin ku san ba laihi mafi girma kamar ƙirƙira ƙarya ga Allah. Kadiba haɗarin shirka, mun gani cikin suratu abin nan An'am, afwan, cikin suratul Araf, kuma nan gaba za mu gani duk haɗarin shirka bai kai da ƙirƙira mu Allah ƙarya ba. Shi ƙirƙira mu Allah ƙarya shine babban laifi, saboda in ka ƙirƙiri ƙarya ga Allah, jahilai za su ɗauka haka ne, magana Allah ce, su kama su ta yi. Kaga ka cuta ma al'umma da yawa. Amma shirka kai na ta shafa, kai ne kai yi ta, Allah shi haramta maka aljanna, ba ta shahi wani ba. Wani wanda ya ga kayan shirka shi ya san daman shirka ce, bai fara koyi da kai. To amma ƙarya, ƙirƙira ƙarya ga Allah, wanda bai da ilimi sai ya ɗauka haka ne. To shi yasa laihi ne wanda babu kamar sa. Shi yasa Allah ya ƙara maimaita shi nan dan kusan da duk ƙarya ƙarya ce, amma an kai an kararraba su kamar gida biyu ne: wanda ya ma Allah ƙarya, wanda ya ƙarata da ayoyin Allah. Sai an ka nuna mu kamar daban-daban ne, amma abu guda ne. Allah ka kare mu. Allah ya ce innahu la yuflihu zalimuna, lalle Allah baya shirya da mutanen suke azzalumai. Azzaluman da ake nuhi kahirrai, domin wal kafiruna humu zalimuna. Na'am.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا، ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa yawma nahshuruhum, ini wanda za mu tara su gaba ɗaya. Allah ya ce jami'an, duk gaba ɗayansu wanda sun ka kahirce ma Allah, masu ƙirƙirar alƙarya ga Allah, masu shirki ga Allah. Allah ya ce summa naqulu, sai mu faɗa, lillazina ashraku, ga wannan da suke mushrikai. Sai a juyo wurin su wanda sun ka riƙe wani wanda ba Allah ba da duniya. Ga Allah sun bar bautar Ubangiji, sun riƙe wani wanda ba Allah ba. Allah ya ce sai mu ce musu aina shurakaukum, ina abokanan tarayya ku, ina wanda duniya kun ka kama kuna bauta ma kun ka bar Allah, allazina kuntum taz'umun, wanda kuke riya cewa su ma sun cancanta a bauta musu, wanda kuke riya cewa suna iya ceton ku ini na alkiyama, ina suke? Allah ya ce summa lam takun fitnatuhum, sannan ansa su ba za ta kasance ba, domin alfitna shine aljawab. Tambaya an kai musu, ina abokanan tarayya da kun kasance kuna raya cewa sun cancanta a bauta musu? Kaga an tambaye su, dole su yi su ba da amsa. To shine Allah ta summa lam takun fitnatuhum, sannan amsa su ba za ta kasance ba, abin da za su faɗa illa an qalu, face abin da za su ce, wallahi rabbina ma kunna mushrikeen, wallahi Ubangiji mu ba mu kasance mushrikai ba. To ku fahimci wannan aya, gaban Allah ba a yi ma Allah ƙarya, ba ka yi ma Allah ƙarya. Ayoyi da yawa sun nuna ba ka ɓoye ma Allah zance, ba ka yi ma Allah ƙarya. To kuma gashi Allah ya ce thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikeen. Imam al-Qurtubi, Allah shi mai rahama, a ƙarƙashin hadisi na Abdullah ɗan Abbas ya ce yayin da mushrikai sun kaga Allah yana yin gafara ga musulmi masu aikata laifi, musulmi ne masu zunubi, sun ga Allah na ta gafarta musu, ana shigar da su aljanna, ana ta gafarta musu, ana shigar da su aljanna.
Sai su tattauna wa junansu na cewa su ma su tai gaban Allah su ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, mu ma masu laihi na mu aikata zunubai, amma mu wallahi ba mushrikai ba ne. Wasu wasu ne suke tattaunawa abin da za su faɗa gaban Allah. Suna zuwa gaban Allah sai a liƙe bakunansu. Me ke magana? Hannuwa da tine su da suka fushe. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. To shine Allah ke bayani, ba wai gaban Allah ba ne za su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Wasu wasu ne suke ganawa na ga abin da za su faɗa gaban Allah, suna zuwa sai a liƙe bakunansu. A ce ba a son magana ku, yanzu gaɓoɓin ku su za su magana. Sai gaɓoɓi su faɗi gaskiya ta abin da sun ka aikata. To shine Allah ce kai mamaki, unzur, kai da ake karantar da kai alqur'ani, unzur, Allah ce ku yi dubi, kaifa kadhabu ala anfusihim, ta yanda sun kai ƙaryata kawunansu. Sun nuna duniya an ce musu mushrikai na cewa su ba mushrikai ba, amma ga alƙiyama sun tabbatar da su masu shirka na, amma suna cewa mu kai mu ce mu ba mushrikai ba ne. Ka ƙaryata kai ne ko ba haka ba? To shine Allah ce ku yi dubi ta yanda suke ƙaryata kawunansu. Allah ya ce wa dalla anhum, ya bace musu ma kanu yaftarun, abin da suke kirkirawa. Saboda alkiyama duk wanda kake ganin zai iya magata gaban Allah yana ta kai ne, kana ta kanka. Za a ce su kiraye abin da suke bauta ma. Allah ya ce fada'uhum falam yastajibu lahum, za su yi ta kira su ba su karɓa musu. Mutum yana ganin ga wanda ya bi can, ga wanda ya bauta ma can, yana kira ne ta kanshi yake yi, ba ya karɓa mishi. Allah ka kare mu. Na'am.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allah ya ce wa minhum, daga cikin su su mushrikai mutanen Makka. Allah ya ce man yastami'u ilayka, akwai wanda yake karkatar da ji ne zuwa gare ka. Yayin da ji kana karatun Alqur'ani sai ya zo ya karkata shi ne ya ji mina na zaka faɗi. Allah ya ce amma ire-iren sunan waja'alna ala qulubihim akinna, da suke zuwa su karkata jin su domin su ji abin da zaka faɗa. Allah ce mun sanya mu zuciyoyin su marufai mun liƙe. Domin akinna jam'i na kinan, kinanu kamar marhi. To akinna Allah ce mun sa marufai mun liƙe zuciyoyin su. Allah ya ce ay yafqahu, ma'ana li Allah yafqahu, ta yanda ba za su fahimci abin da kake karantarwa. Diyan zaka wa'azi, zaka nasiha, ba ta shiga zuciya. Allah ya ce wa fi adanihim, haka ma a cikin kunnayensu Allah ya ce waqaran, mun sa kafa, mun sa mun taushe kunne. Da mun gaskiya sai ta shiga ta kunne ne ta kai mu zuciyarsa. Allah ya ce an liƙe, an liƙe kunne, zuciyar mu an liƙe. Allah ya ce wa in yaraw kullu aya, da za su ga kowace irin aya, kowace mu'jiza wadda ta isa ta sa bawa ya ga girman Allah ya bauta mishi. Kai Allah ce su da za su ga wannan aya la yu'minu biha, ba su imani da ita. Duk irin ayoyin da ka karantar da su, duk irin ka musu misalai, Allah ce ba su imani. Allah ya ce hatta idza ja'uka, sai lokacin da sun ka zo maka kuma Bayan sun saurare ka, sun tayi sun ƙara kewayowa sun tarar da kai, Allah ya ce yujadiluna, kuma sai ga suna jayayya da kai. Suna jayayya da kai dangane da me? Dangane da wannan alqur'ani. Ga abin da za su cewa, yaqulu allazina kafaru, sai wanda suke kafirai su ce in hadha illa asatirul awwalin. Wannan ba komai ba ne abin da kake karantarwa, tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Labarin mutanen da nake ba labari, wai duka labarin da ake ba su na samudawa, adawa, su fir'aunu, iri yanda Allah ya musu ya halakar da su, ya sun ka siffanta wannan kamar gatana ce, kamar tatsuniya ce ta mutanen da. Asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Wai asatirul awwalin, labarin mutanen da ne. Iktatabaha, yan nemi a rubuta mishi, yazo wajen tsohi wanda sun kamayanta, wanda suke da labarin da, iktatabaha, yan nemi a rubuta mai, sai an ka rubuta mishi. Yanzu da aka rubuta mai, to yana zawwa abin da yutla alaihi bukrata wa asila, tumla alaihi bukrata wa asila, sai ana mai imla'i, ana karanta mai sahi da mareci, ya zaka a faɗa mai, ya kame da mareci kuma ya zaka, sai ya to yana faɗa mutane. Haka sun siffanta alqur'ani. Wani ce in haza illa qaulul bashar, magana ce ta mutum. Kaga bayan sun saurara, maimakon su yi imani, yanzu jayayya suke yi. Sai su siffanta alqur'ani da tatsuniya, su siffanta alqur'ani wani ne ke karantar da shi, su siffanta alqur'ani da cewa sihiri ne, gashi nan dai. Allah ka kare mu. Na'am, Allah ya ce wa minhum, daga cikin su, su Qurayshawa, Allah ya ce yanhauna anhu, suna hanin mutane daga imani da alqur'ani. Har yau suna hana mutane daga imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan sun hani mutane daga imani da Annabi Muhammad da Alqur'ani, Allah ya ce wa yan'auna anhu, su ma suna ƙi imani da shi. Mun fahimta? Suna hana mutane su karɓi gaskiya. Bayan sun hana mutane, duk wannan bai isa ba, kuma su kansu suna ƙi imani da shi. Wannan hasala ce mutawatira. Har ma'ana ta biyu wadda Ibn Kathir da sarwar da yawa maluman tafsir sun taya akai su ma, a hadisi na Abdullah da Abbas ya ce wannan aya khasatan ta keɓanta ne, ta sabka ne akan Abu Talib. Abu Talib. Kun ga Abu Talib shi yana hana mutane daga cuta ma annabi. Duk in ka tuza cuta ma annabi yana tarewa, amma kuma shi ya kasa imani da shi. Sun ga ce shi ne ake nufi. Kenan sai ya zan sabanin fasar da an kai dazu, sai za wa hum yanhauna anhu, su suna kare mutane daga cuta mu annabi, suna hana mutane daga cuta mu annabi, wa yan'auna anhu, kuma su kuwa su imani da shi. To kuma wannan haka ne, duk wanda ya karanta tarihi na Abu Talib, irin yanda yake kare annabi da dukkanin masu cuta mishi. Wata ran annabi yana sallah bakin ɗakin Kaaba, Abu Jahalin ya hasala, ya fusata, yato yana ɓace-ɓace, ta kaka ake bari kuna gani Muhammad ya taho ya tsallaka ta gaba gare ku ya zo bakin ɗakin Kaaba yana sallah, kun ba komai komi ba. Kai tsaye ɗaya daga cikinsu wani mushriki ya ce shi zai zuwa, ana kiran shi Ibnu Zaba'ar, Abdullahi bin Zaba'ar, ya ce shi zai zo shi walakanta annabi. Ya zo ya ɗauko ma'aiwa da jininta ya kaɗa ma annabi ita. Bayan annabi ya ƙara sallah, ya tahi gida, ya karantar da Abu Talib ga abin da aka yi mishi. Wane ne maka wannan? Ya ce wane ne. Kai tsaye ko Abu Talib ya ɗauko takobi, ya rato takobi ya taho. Suna cinkanai sai sun kaso su warwace. Ya ce duk wanda ya ɗaga daga inda shi sai na sare mai kai. Dole sun ga tsaya. Ya zo ya ce gwada ni wannan na yi maka wannan aiki. Sai ya ce gashi. Ya Abu Talib ya ɗauko ta ya shafa mai ko'ina, duk ko'ina sai da ya kwata shi da ita. Ya ce gobe wani to shi mai haka, ta yi sallaka, ta yi sallaka. To.
To kaga haka yake kare Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma shi imani kuma ya tabbatar ma Annabi ya ce na san da addini ka shine mafi alkhairi addini. Amma abu ne nake tsoro. A zarge ni, a taɓa ci ni, a ce na bi yara. Na bi addini yara. Eh, faɗe na wai shi na jin tsoron faɗe da ai mai faɗe. Kaga yanhauna anhu wa yan'auna anhu. Suna kare shi amma kuma ba su imani da shi. Ko kuma waccan fassara ka ɗauka duka dai. Kun musamman waccan fassara, in mun ɗauki waccan fassara ta wahum yan'auna anhu wa yan'auna anhu, Ibn Kasir Allah shi mai rahama ya ce fahum qad jama'u alfi'laini alqabihaini la yantafi'una wa la yad'una ahadan an yantafa'u. Kaga ya ce lahibi sun ka ɗauka kuma lalaku su sun hana kansu su amfanu da abin da Annabi ke karantarwa, kuma sun hana mutane su amfani da abin da ake karantarwa. Kenan kaga in mun doka Ibn Kasir shi ma ya goyi bayan wannan fassara. Kenan sai ya zan a ta shahi dukkanin kafirai, ta shahi dukkanin kafirai wanda su ba su imani da Annabi kuma suna hana mutane imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kowace fassara daga cikin su fassara ce mutawatira. Allah ya ce wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Ba kowa suke halakarwa ba face kawunan su, amma ba su sani ba. Saboda in kai sanadiyyar bata wani, lahin zai komo gare ka, kana da kamisho. Ashe wa ka halakar, kanka ne ka halakar. Ta yadda in kai sanadiyyar shiryo wasu, Allah zai baka kamishin su, kaga amfani yayi mi ya komo gare ka. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ya ce walau tara, da za a nuna maka, da za ka ga, izi wuqifu alan nari, lokacin da za a tsayar da su akan huta, su kahirai mushrikai, a tsayar da su gaban huta, ga su ga huta, kai. Mala ya ce jawabu law mahzufun taqdiruhu la ra'aita amran fazi'an ko shani'an. Da za a nuna ma kai, da kaga al'amari mai hirgatarwa, da kaga al'amarin da bai da daɗin kallo, da za a nuna maka su. Allah ya ce faqalu, ga abin da za su ce, ya laitana, sai su ce kai can mu, nuraddu, ina ma a mayar da mu duniya, wai nuraddu, wai a mayar da su duniya, nuraddu, a mayar da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, wallahi sun ce ba za mu karyata ayoyin ubangijinmu. Kun gane an ce mu suna karyata wato ya suna inkari, amma gashi yau sun yi ikirari wa kansu ta yanda can sun kai ikirari cewa su mushrikai ne. Wai nuraddu, a mayar da mu duniya, wala nukaddiba bi ayati rabbina, ba za mu karyata da ayoyin ubangijinmu ba, wa nakuna minal mu'minina, kuma wai wallahi za su kasance cikin mu'mini, wai za mu kasance cikin mu'mini. To Allah shi ya halice su, ya yi su sanin kansu. Allah ya ce bal kabari badalahum, kamar ka ce zuhara lahum, ya bayyana ne gare su, ma kanu yukhfuna min qablu, abin da suke koyewa tun da, tun duniya. Nan duniya ba mutum koyi kafirci yake yi ba, koyi shirka yake yi, yana lahi ba koyewa yake yi ba, koyewa yake ko ba haka? To Allah ya ce yau alkiyama badalahu, ya bayyana gare su, ma kanu yukhfuna min qablu, abin da sun kasance suna koyewa tun tanda, ma'ana tun duniya. Kuma da suke cewa a mayar da su, Allah ya ce walau ruddu, wallahi da za a mayar da su duniya, la'adu limanuhu anhu, Da sun koma ma abin da an kane su akai. Bahaushe ya ce tuyar ta saba ƙari. Shi Allah ya sani, ko an mayar da su duniya, taɓargaza za su koma, sabon Allah za su koma. Ai da ɗan adam in ba Allah ya yi mai rabo ba na imani, wallahi duk za ga mutum cikin wahala, wani duk za a kama ya ɗoki a fitar da shi wahala, to in ba Allah ya aiki sai ya koma. Ɗan adam haka ne yake, sai wanda Allah ya tsare. Kada ake samu cikin ɗayan adam Allah ya jarabe sun sallalle sun shiga bala'i, yan ka tsamo su samu sukuni. To shine Allah ce ko da an mayar da su duniya, la'adu limanu anhu, da sai sun koma ma abin da an kane su akai. Wa innahum lakadibun. Allah ya ce wallahi makareta ne. Kuri ba fa kahirai ne, amma mun suke guri a mayar da su duniya. To Allah bai alƙawarin cewa bayan ka mutu a mayar da kai duniya ka ci gaba da rayuwa ba shi. Ai ko mu'jiza da mun gani ta Annabi Isa da Allah yake tayar da su bayan sun mutu, kai tsaye ne yake mutu, yake mutuwa, ba a bar mutu ya ci gaba da rayuwa. Mun fahimta? Cikin Suratul Baqara, wanda an ka kashe har Annabi Musa roki Allah an ce su yanke saniya. Ai tunda an ka yanke saniya an ka buge shi, ya tashi ya bayanin ga wanda ya kashe shi, shikenan kuma ya mutu. Kenan idan Allah ya karɓi rayuwa ba koma ci gaba da rayuwa duniya. Mun fahimta ko? Dai inda ana mayar da mutum bayan ya mutu, sai a mayar da mutanen kirki. Kadiba cikin sahaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai Abdullah bin Amr bin Haram. Wannan Abdullah bin Amr bin Haram baban Jabir ne bin Abdullah. Su ne na farko wanda suka karɓi addinin musulunci Madina. Su ne suka gana da Annabi dare na farko, na biyu, duka sun ka faɗa ma Annabi ga matakin da zai bi ya samu cin nasara garin Madina. Ya yi shahada yaƙin Uhud da anki. Shi ne ya yi wasiya da ɗansa ranar Uhudu, sahe Uhudu, ya ce ma ɗanai, ina ji wa kaina cewa ina cikin na farko wanda za a kashe su su yi shahada cikin wannan yaƙi. Ya ce ina ma wasiya. Ya ce yau duniyan nan ba wani wanda ni bari wanda yake da girma cikin zuciyata daga Annabi sai kai. Ya ce yana ma wasiya, ƙannanka ka kula da su, ka kula da tarbiyyarsu. Shi ko baban shi ya bar ɗaya mata ɗaya bakwai. Jabir shine babban ɗansa, an ce ya kula da tarbiyyarsu. Kuma ya ce abu na biyu, na bar bashi, ya bar bashi. Ya ce ina son ka biya min wannan bashi, in ka kasa biya ka roƙi majibincin lamari na, Allah zai kama maka biya wannan bashi. Baban shi ya gonar dabino, ga masu biya ta bashi, lokaci ya wanda za a taɓo dabino a biya su. Ai cire dabino, ai tsulalla, ai tsulalla, ana shirin masu bashi. Ya zo ce ma Annabi, an taɓe dabino bishina ne, ina so ka ziyarci gonanmu. Ashe son shi kai Annabi shi addu'a. Da Annabi ya zo jan dabino, ya dibi katon tsuli, Annabi kewaye addu'a a kai shi. Ga tsulalla can daban-daban, amma katon tsuli Annabi ya addu'a a kai shi. Sai Annabi ya ce to na tafi, kirawo masu biyan babanka a biya su. Ya ce wallahi haka duk an ka biya su, suna tarwa buhunan su ana biyan su. In ka dibi tsulun nan ka ce ko ƙwara ɗan dabino ba ɗauka ba daga ciki. Addu'a ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya biya kowa, ba mai biyan babansa. Duk aikin hajji sai ya yi shela, ba mai biyan babana, sai da ya shekara 7 yana tambaya, ba mai biyan baba ne ko kwandala. Gadon da an karɓa an samu, ko ne ya samu gado mai yawa. To baban nashi ashe waliyin Allah ne, ko ba haka ba? To shine lokacin da an kashe shi yaƙi na Uhud ya shahada. Bayan an ɗan kwan biyu sai Annabi ya ga ɗanan Jabir yana cikin wani hali dai na tunani. Sai ce Jabir, wannan tunani me ya samu, me faru wannan tunanin da kake yi? Annabi yana ganin kamar yana juyayen mutuwar baban shi ne. Yace Annabi, na san babana ya shahada, ranar Uhud, ba shine nake damuwa akai ba. Babbar damuwa ta kanne da an ka bar min ɗaya mata, yanda zan kula da tarbiyyarsu. To annabi na sai ya kwantar mai hankali, ya karantar da shi duka wannan hayaniyar duniya ce. Bari ka ji abin da ya faru da babanka. Annabi ya ce, shin ba zan faɗa maka abin da ya faru tsakanin Ubangiji da babanka ba? Ya ce ma annabi, eh, ya annabi Allah. Annabi ya ce ba wani ɗan adam wanda Allah ya magana da shi gashi ga Ubangiji in banda babanka. Annabi ya ce wa kallama abaka kafahan, yayi magana da babanka gashi ga Ubangiji. Ubangiji ya ce mai tamanni ya abdi, ka gurace abin da kake so gare ni zan baka. Babanka ya ce ma Ubangiji ba wani abin da ke so ya Ubangiji wanda ya aljanna, kuma gashi an bani aljanna. Allah ya ce maka ƙara gurata. Sai da ya so uku, ƙarshe ce mu ya Ubangiji, abin nake so guda ne ya Ubangiji, idan yana yi karaya ne in koma duniya a ƙara kashe ni cikin hayyaka. Sai Allah ya ce na haka dai, innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yarji'un. Wannan ya gabata na cewa duk wanda ya zaka nan baya komawa. Da Allah muhallin shahid, inda ana mayar da wasu bai cancanta a mayar da shi ba. Allah ya ce duk wanda ya mutu baya koma duniya. Sai ce ma ya Ubangiji, ya Ubangiji, to ina son a isar da sako zuwa ga al'umma wanda ke baya garan dan su san matsayin mu. Sai Allah ya ce na ɗauki alƙawari zai isar da sako gare ku. Annabi ya ce sai Allah ya saukar da aya wadda a cikin suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahum Allahu min fadlihi wa yastabshiruna bil ladhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجرا عظيم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله. Allah saukar da wannan ayoyi gaba ɗaya. To kashe waliyan Allah ne, inda Allah yana tayar da wani baya mu sai a tayar da su. To balantana ku mushrikai ku ce a mayar da ku duniya za ku gyara. Allah ce ko an mayar da su za su koma abin da an kane su, ƙarya suke yi. Allah ka kare mu. Na'am.
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Allah ya ce wa qalu, mushrikai ga abin da suke faɗa, wa in hiya, wannan rayuwa ba ta kasance ba illa hayatuna dunya, face rayuwar mu ta duniya kawai. Namutu wa nahaya, muna mutuwa muna rayuwa. Ma ma'ana wannan magana? Wai rayuwar duniya sun ce ita wannan ba ta kasance face rayuwar duniya, na mutu wa nahaya. Kun ga na mutu wa nahaya, ma'ana wasu na mutuwa ana aihuwa wasu, wasu na mutuwa ana aihuwa wasu. Haka sun ɗauki rayuwar duniya. Duk mutum iya mutu ba a tayar da shi. Wani ruma cewa sun kawo ma yuhlikuna illa dahar, ba dan juyawar zamani da ba mai mutuwa. Wai zamani ne da yake juyawa, da yake juyawa, yau da gobe, yau da gobe, kana da ƙarhi haka kuma baka da ƙarhi, haka tsuha, haka mutu. Kenan da zamani baya juyawa da suna nan daram. La hawla wala quwwata illa billah. Sun ga ce kuma idan mun ka mutu, wa ma nahnu bi mab'uthin, ba za a ta'adda mu ba. Na'am.
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ya ce walau tara, da za ka ga, idh wuqifu, yayin da za a tsayar da su, ala rabbihim, gaba da ubangijinsu, za a tsayar da su gaban Ubangiji. Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, za a bijiro bayu gaban Ubangiji. Allah ce to da za ka gansu, da za a nuna maka su, kaga cikin halin da suke kai, da za ga al'amari mai ban tsoro.
Ala, sai Allah ya ce da su, alaysa hadha bil haqqi, shin wannan bai kasance gaske ba? Kun ce ba a tayar da ku, idan mutum ya mutu shikenan ba za a tayar da shi ba. Kuma kun ce babu huta, wannan ba gaske ba ne? Afa sihirun hadha am antum la tubsirun? Haka za a faɗa gare su. Sihiri ne? Duniya kun ɗauka sihiri ne ake muku, to zo nan sihiri ne ko ba ku gani? La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi duk wanda an kama wannan tambaya malam ya tabi. Allah ka kare kar ai mana wannan tambaya. Duk wanda ya ji an ce mai alaysa haza bil haqq, wannan ba gaske ba ne, to yana cikin bala'i wallahi. Allah kar ka sa mana wannan tambaya. Allah ka sa muna daga cikin wanda za su ba su amsa, saboda ana tayar da su suna cewa man ba sana min marqadina, mala'iku da mutanen kirke ce hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalin. Ba da kwana an tayar da ku, wannan iri ne wanda an kama ku alƙawari, manzanni su yi gaskiya. Haka mala'iku da mutanen kirki za su ba kafirai amsa. Kamar ku zo wani gari ne, kai ka sha zuwa garin nan, wani bai san garin ba, ce wannan wani gari na, sai ce wai gari kaza ne, ko haka ba? To haka alƙiyama, su musulmin kirki ini na alƙiyama su yan birni ne, saboda duk mai imani Allah ce babu tsoro, babu bakin ciki tare da shi. Su ne ke iya magana. Kafirai suna cikin tashin hankali. Shi yasa masu imani za su ba su amsa. Allah ka sa muna cikin masu ba su amsa. Allah ka sa babu mu cikin wanda za a ba amsa. To shine Allah ya ce musu alaysa haza bil haqq, wannan shin ba gaske ba ne? Qalu, su da kansu za su ba kansu amsa. Qalu, za su ce bala wa rabbina, muna rantsuwa da Ubangiji mu lalle gaske ne, lalle haka ne. Allah sai ya ce musu fa zuqul azaba, ku dandana azaba ma kuntum takfurun, ku dandana azaba kahircin da kun kai duniya. Ana cewa ku bi Allah kun kahirci kun bijire, to ku dandana azaba kahircin da kun kai. Allah ka kare mu. Na'am.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illahi. Allah ya ce hakika su yi hasara, hakika sun tabe su yi hasara, waɗannan wanda suka ƙaryata da haɗuwa da Ubangiji, wanda sun ce babu alƙiyama, to Allah ya ce su yi hasara. Allah ya ce hatta idza ja'atuhum sa'a, sai lokacin da alƙiyama ta zo musu bagatatan kai tsaye, ba su da kwanan ceto, kuma haka ne za ta zo bagatatan. Yan ce alƙiyama ta zo bagatatan, wani wuri annabi ya ce wasu suna kasuwa, wasu suna ta husuma, wasu suna wurin sabon Allah, wasu suna cikin fasikanci, sai a yi busa, kowa sai ya mutu, kowa zai mutu. Kaga ta zo musu bagatatan. Yasa yanzu duniyar da muke, annabi ya ce akwai za a yi wani lokaci duk addinin musulunci zai mamaye ko'ina, ba a kiran komai sai Allah, Allah, duk inda ga musulmi Allah kawai ake kira. Annabi ya ce ana nan sai Allah ya turo wani iska zai karɓi rayuwar dukkan wani mai imani, dukkan wani mai imani Allah zai karɓi rayuwarsa. Daga nan bayan wani lokaci sai ya zan duniyar nan babu kowa sai sakarkari, babu kowa sai masu sabon Allah. Ba za a kire Allah ba, kiran Allah sai ya zan ƙauyanci, an manta da menene Allah. Annabi ya ce ana cikin wannan hali sai a yi busa. Shi yasa annabi ya ce la taqumu sa'a illa ala ashararin nas. Alƙiyama ba za ta tsaye ba sai akan ashararren mutane, lalakun mutane.
Masu imani wannan lokaci babu su, babu su. Ana yin busan nan kowa zai mutu. Da aka yi busa ta biyu ne sai kowa ya tashi. Allah zai saukar da wasu ruwa wanda ake kira ma'ul haya. Idan sun shiga cikin ƙasa, to wannan ruwa su ne sanadiyar tashin kowa. Wannan kwankwarso na gindi, duk wanda ruwa sun ɗan hausa magana tab, to kamar haɗa halitta shi ne za shi. Kake a jima kaburburra sun tsage, ƙasa ta tsatsage, sai ga mutane suna hito. Yakhrujuna min al-ajdas sira'an ka'annahum ila nusbin yufidu. Wani wuri ka'annahum jaradun muntashir. To shine Allah yake karantar da mu wannan wuri. Allah ya ce qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'i Allah, su yi hasara wanda sun ka kahirce, sun ka ƙaryata haɗuwa da wannan ini, suke ganin babu ini wanda za a haɗuwa da Ubangiji. Allah ya ce hatta idza ja'atuhum as-sa'a, sai alƙiyama ta zo musu bagatatan kai tsaye, qalu, sai ga suna hudi ya hasaratana, ya hasaran mu, ya nadamu mu kai, tunda bai a zo da dugo ba, ya hasaratana, ya nadamu mu, ya tabewan mu, ala ma farratna fiha, dangane da abin da mun kai sakaci fiha akan wannan ini, akan haɗuwa da wannan ini. Mu yi sakaci, ba mu aikata mu aka wannan mu alkhairi ba. Allah ya ce wahum, su masu wannan zance, su masu wannan nadama, yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, za su ɗauki nauyin zunubansu akan bayukansu. Wani wuri Allah ya ce wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma zunuban wanda sun ka batar da su ba akan ilimi ba. Duk wanda ka aza shi akan bata, to commission ka, commission lai abin da ka aza shi akai, zaka ɗauki zunubin bisa banka. In mutum dubu nawa kai sanadiyar batar da su, zaka ɗauki nauyin zunubin su, zaka ɗauki commission su. Shi yasa muke karantar da ku kullum mu zan mutanen kirki, masu kiran mutane zuwa ga alkhairi, masu nuna mutane zuwa ga alkhairi. Amma kar ka zan cikin masu gayyato mu ɗan wasanni, kai ka zan kai ne mai gayyato a saba ma Allah, kai ka zan kai ne mai sanarwa a zo a saba ma Allah. Wannan kamar kana hito na hito da Allah ne. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kai ku kuna so a taɓanna. To duk wanda ya kai sanadiyar batar da shi ya zo wurin banna, kana da kamishin. Ranar mutane za su ɗauki kamishin mutane bisa bayukansu. Allah ya ce ala sa'a ma yazirun, kai yayi muni wannan abin da suka ɗauka. Na'am.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya ba ta kasance ba illa la'ibun, face wasa, wala hawl da kuma shagala. Rayuwar duniya ba ta kasance ba face wasa da shagala. Mun san wasa, in ba san wasa mun ga gobe ka zo ga ɗayan ka yadda suke wasa, wasa ce. Balantana Allah ya ruwa, ka zo ga yadda yara ke wasan gidaje, ko ba haka ba? Wallahi tun misali da Allah ke mana, kaga yara su yi wasan gidaje, wani yaro ya ƙware mai gini, ya kwankwasa wani irin gida kamar da ya shiga da motar wasa, ko ba haka ba? Da Allah nan za su dawama, ɗiba musu awa biyu. Da Allah in sun da shi wa ƙa za su yi, wani ma daddar shi gida da shi kenan. To wallahi rayuwar duniya kenan, ita ce rayuwar duniya. Allah ya ce yanzu ba gashi ma wasu gidaje ba daban-daban, abin hawa komi gashi nan komi, ka ce dai mutum bai bar duniyar nan, to kuma sai ya ta yi barta shi kenan ma an ta yi wasa ce kawai malam, wasa ce wallahi. Amma in ka bi Allah ka huta, in mun bi Allah mun huta. Amma duk wanda bai bi Allah ba, wallahi duk inda Allah shi hida mai duniya, wallahi Allah ya siffanta shi da wasa kawai. Duk abin da ya gina, duk abin da ya tana da sai ya bar shi. To haka Allah ya siffanta duniya. Allah ya ce la'ibun, wasa ce, wa lahu da shagala. Akwai bambanci tsakanin al-la'ib da al-lahu. Maluma sun ce al-la'ibu shine misalin da mun kai muku wasan yara. Shi ko al-lahu shagala, Matasa, shagala. Saboda duniyar da muke ba shagalallu kamar matasa. Sai ga matasa sun ɓata lokutansu da shirme. Shagala malam, shagala. Duk wani abu na ɗaukar hankali mai ɓata mutum lokaci, sai ga saurayi ya riƙe ya samu abin yi. In ga wannan shirya wani ado shi na ƙunƙusa wani abu kace dai zai dawoma. To ita ce shagala. Kamar yanzu abubuwa ga sunan na wasanni, sai ka ga mutum ya toza gida, ya biyo inda ake abin da juye kin nan, juye na suna ko, sai ga mutum ya zamna, har akwai aboki ne shi na jiro ne, zo ina jiran ka, jiya ka min ɗaya da banza, yau ina jiran ka. Sai ga an zauna kamar da gaske, ana ta wani abu, ana ta biyu, ana wai a ɓata awa 1, awa 2. Ha Allah, ba shagala ba ce? Shagala ce wallahi. Inda gidan shi na ta ma shi wanka shi kwana da ya yi mishi. To shagala kenan. Ko a bata lokuta da kalle-kallen shirme, shagala kenan. To kun ga irin wanga abubuwan da suke ɗauka hankalin matasa, yara babu ruwansu da shi, yara dai ƙanana babu ruwansu da wannan, su wasa ta samu su kai. Amma irin abin da ke shagaltar da matasa bai cika shagaltar da yara ba. To duniya kenan, haka ne Allah siffanta, wasa ce, shagala ce. Allah ya ce walad darul akhiratu, lalle gida na ƙarshe lahira, khairul lil ladina yattaqun, shine alkhair da masu jin tsoron Allah. Wallahi duk masu jin tsoron Allah, lahira ta ce ta gare su. Duk yanda Allah zai baka duniya, ga imani ga duniya Allah ya baka, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka tai wuri mai kyau, ka ji magana mai kyau, ga kanan dai kullum cikin jin daɗi. Wallahi ba a misalta shi da na lahira, ba a misalta shi da na lahira. Duk daɗin da mutum ya ji a nan duniya, duk imani ne, duk daɗin da zai ji duniya, radda Allah ya karɓi rayuwar shi, ba wani ini wanda ya jin daɗi tun halitta shi da Allah ya yi kamar inin nan da ya bar duniya. Wallahi duk wahalar, duk daɗin da ka ji a nan duniya, radda ka bar duniyan nan, ba inin da ka jin daɗi kamar shi. Mutane suna ta juyayi, suna ta kuka, sai ko kaga abin da ka gani, kana jin daɗi saboda an nuna ma aljanna, an nuna ma iyalinka na aljanna, an nuna ma komai na aljanna. Shi yasa an ka binne mutum, annabi ya ce ba abin da yake faɗi, rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, ya Allah ta da alkiyama, Allah ta da alkiyama. La haula wala quwwata illa billah. Allah tabbatar da mu da wannan. Kaga ashe lalle gida na lahira shine alkhair dukkanin masu tsoron Allah. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba ku gano gidan duniya ba dai ba ne na lahira? Ba dai ba ne wallahi. Komi na duniya ba dai ba ne aljanna, komi na duniya ba dai ba ne na aljanna. Sai dai misali, ai ma misali kawai. In gida ne, in soro ne, ya ce ma soro aljanna akwai soro, in ba ka san shi nan duniya sai ka tunanin mina na soro, ko ba haka ba? Sai an kama misali soro na duniya, ka san dai soro, dan ka hararo na lahira, amma ba ɗaya ba ne. Ruwa na duniya sai ka hararo na lahira, komi na duniya sai ka hararo na lahira, mace ma ta duniya sai ka hararo ta lahira. To komi ba ɗaya ba ne, ba su da gami. To ashe mu nemi lahira, mu nemi lahira. Kuma an ce a nemi lahira, ba kawai a jito a haye gado Allah ka ba mu aljanna, ana cewa a taimaka mu addini, kana da kuɗi ka riƙe, ƴan uwanka suna cikin halin maki ka riƙe, ba ruwanka da taimaka musu, ba ruwanka da tausayi, ka ce wai aljanna kake so, wallahi ba ka samu ta. Ko gidan duniya, in kana son kai gida na alhurma, mota ta alhurma, mace ta alhurma, ba kashka ne yake yi ba, ko ba haka ba? Saboda ya samu gidan duniya, saboda ya samu motar duniya, saboda ya samu matar duniya. To ita ko aljanna da an ce ai taimako, ƴan uwanka suna cikin halin kaka nake yi, ka ɗauko shiriri zaka ba su, kuma aljanna kake nema. Ka ɗauko talalin tuwahi, tsofaffin tuwahi ka ba su, aljanna kake so. Abinci sai ya lalace a hawa ba su, aljanna. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Annabi ce ala inna sil'atallahi la ghaliya. Annabi ce ku saurara, aljanna Allah, kayan Allah tsada gare su, wallahi tsada gare su. Ba ka samu aljanna da tuwo mai yami, Da riga talalla, da kuɗin da sun ka lalace, da makar da ta lalace. A bana ashe ba a taimaka mutum sai ya fere ya fara lalace. Kuma aljanna ce yake so. Haka ne sahabbai sun kai. Tayi mu gyara. Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba? Na'am.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
To abin mamaki, wannan aya Allah ya saukar da ita domin ya wanke Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin a rarrashi zuciyar Annabi. Allah ya karantar da Annabi mutum ne mai matsayi. Duk ga suna ƙaryata ka da gangan ne, ba da kai suke ba. Akwai wani bawan Allah ana kiran shi Akhnas bin Shariq, ya haɗu da Abu Jahal. Abu Jahal da ya haɗu da shi ya ce ya Abul Hakam. Abu Jahal ne suke cewa Abul Hakam. Abul Hakam kamar gwani ne ɓangaren hikima, ya iya magana. Abu Jahal ya iya magana, ƙwararre ne, ya ƙware. Maimakon sunan shi na zane ana kiran shi Amr bin Hisham, suna Abu Jahal Amr bin Hisham. To saboda ƙwarewa da yayi da hikimin magana, sai suna ce mai Abul Hakam, babban hikima. To da Allah ya turo Annabi sai kuma kiyaya da addini, yanzu da addini zai kwanta. Abinda Allah ya ce ma Annabi shi yana son shi hana Annabi. Sai Annabi ya ce kai ba Abul Hakam ba ne, kai Abu Jahal ne. Eh, in ma jahilci yana da uba, to kai uban jahilci ne. Babu hikima, babu hikima da wanda bai bi Allah ba. Kamar duniya ne, mutum wanda ya kware ma hikima yana da ilimi dangane da duniya. Da Allah mai ilimi ne, mai ilimi ne, jahili ne. Ai ko ilimi na addini Allah baka, in baka aiki da shi, da kai da jahili duk ɗaya. Yalla mun fahimta, jahilci ne. Duk wanda Allah baya ilimi baya aiki da shi, jahili ne. To balantana bai karanci ilimin addini, sai Annabi ke rashin suna Abu Jahal. To wannan bawa Allah da ya haɗu da Abu Jahal ya ce ya Abul Hakam, akhbirni an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ka bani labari an Muhammadin, dangane da Muhammad. Asadiqun huwa am kadhibun? Ku da dai kun ga shi, kun ga yau garin Makka dai ku ne masu faɗa a shi, ku ne Muhammad ya taso tare da ku. Wai shin mai gaskiya ne ko makarici ne? Tambaya yake yi. Yace fa innahu laysa indana ahadun ghayrana. Sai irin abin na Bahaushe da abin wani ƙara abin mu, ko ba haka ba? Duk yanda ta lalace dai bai da wasu, muna dai dan garin mu ne. To muna son mu ji ingancin mai gaskiya ne ko kaka. Faqala Abu Jahal zai ba da amsa tunda an tambaye shi. Yace wallahi inna Muhammadan la sadiq. Yace wallahi Muhammad da kake ji mai gaskiya ne. Wa ma kadhaba qattu, da dai bai taba ƙarya ba tun tasowa zai tare da ku. Walakin eh da kaga muna yi da shi, muna ƙaryata shi, muna mai ta'annuti daban-daban, ga dalili. Yace idza zahaba banu Qusay bil liwa'i was-siqaya wal hijabi wan nubuwa fama yakunu lisa'ir Quraish. Yace ke da kaga muna yi da shi muna ƙaryata shi. Daman tarihi Qusay kakan kakan Annabi, kowa ya sani alluwa tuta ta yaƙi gidansu ne ake ɗamata. Shi ne ke riƙe da tuta in za a yaƙi, shi ne mai ɗama tuta. Shayar da alhazai hajji na jahiliya su ne. Gidan shawara in za a yin shawara za a kama gari hari, za a kan hari, Darun Nadawa gidansu ne shi Annabi. Hatta shayar da alhazai su ne, hatta hijabin da kuka ana matakin ƙaba su ne. Ya ce to hamman zai ci kuma hista da shi.
To sauran Qurayshawa su ko su yi. To da haka ne kawai mu kaga kun ga muna ƙaryata shi, amma ba mu taɓa jaraba shi da ƙarya ba. Kuma wannan wallahi ba wai shi ɗaya ba, za mu gani hatta su Walid bin Mughira, Walid bin Mughira, Walid bin Mughira haka ya tabbatar da ya iska taron Qurayshawa, ya hito da wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya tarar da Annabi na karanta Alqur'ani. Kai, cewa yi wallahi wannan ba maganar mutum bace, wannan tamkar wata itaciya ce, sama ga ɗiya, ƙasa kuma ga inuwa ga ruwa. Yace dan haka Annabi ba kai makaryaci ba ne. Ko da an jima hili ya yi shiru, Walid ibn Mughira ne ke faɗa haka, a ya kusa musulunta. Ana nan ya ta yake nan sai ga Abu Jahal, dama te gazan shi ne, an ka ce ho babanka ho ka taro shi, ya bi Muhammad, ya bi Muhammad, wallahi ya bi shi, ga abin da ta shi na huɗu. Yace ku bar ni da shi, eh za ku ji labari, ni ma na bar ku, za ku ji labari wani sati, lokaci yayi. Ga wani sun ce lokaci yayi ne ke da wani sati bisa ayar za mu tashi kuma mu ƙara maimaita wannan bayani. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kakani ka, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Ya Allah, bayan ka masu bara addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka gafarta mu, gafarta mu iyayen mu, ka gafarta mu iyayen iyayen mu. Duk musulmi sun karga mu, Allah ka sa su huta, mu da mun kai sarwa Allah ya kyauta makoman mu. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mai da shirin su zuwa gare su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله gobe gida an mu shan goro akwai karatu.